Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wanga lokaci, a duk inda kuke kallon mu a kan wayoyinku a cikin gidajenku, muna muku gaisuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kwanan ku? Muna fata an yi kwana lafiya kuma an waye gari a cikin koshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa ku a kan shirin safiyanmu na Baina TV, shirin safiya da ake masa taken Tsarin Safiya. Kamar yadda sunan take, waton tsarantawa ne ake yi na waton safiyanku na yau da kullum, abin da ya kama ranar Litinin zuwa ranar Juma'a. Ni ne naku Amir Muktar, wanda yake zan gabatar muku da ainihin wannan shiri. A cikin jerin shirye-shiryenmu dai na yau 21 ga watan Mayu shekara 2024, wanda yake ranar ainihin Talata, da mu kawo wato farko kamar da muka saba yi kalaman ƙarin ƙarfin gwiwa, in ji Malam Bature wai, wato motivational quote. Daga nan kuma da mu tafi can GMet, Ghana Meteorological Agency, mu je mu duba harkan yanayi kamar yadda muke doka muka kawo muku waton rahoton yanayi na yau da kullum. Shi ma za mu je mu kawo muku rahoton yanayi na yau, ko kuwa kasantuwan yanayi na yau. Za mu kawo muku wannan waton weather report kenan. Daga nan kuma akwai shawaran kiwon lafiya da za mu kawo, akwai question of the day, sannan kuma akwai labaran jaridu, ina nufin newspaper review kenan. Muna da kuma political discussion wanda za mu shigo da wakilai na jam'iyyu guda biyu ko manyan jam'iyyu guda biyu, daga wato jam'iyyar mai mulki, jam'iyyar NPP, da kuma jam'iyyar adawa, jam'iyyar NDC. Akwai kuma waton wasannin safiya, wato sports segment kuma. Sa'annan kuma akwai wani tattaunawa da zan yi da wata ƙungiya, wato wani special interview kuma da za mu kawo muku a yau insha Allah. Wato shi GMet, hukumar kula da yanayi na yau da kullum na ƙasar Ghana, akwai wani sanarwa da suka fitar. Insha Allahu za mu kawo muku wannan duka ɗaya bayan ɗaya da ikon Allah insha Allah. So ba da ɓatan lokaci ba, mun fara da ainihin motivational quotes na yau. Motivational quotes mu na yau ya ce, "Well, you can't make a cloudy day a sunny day, but you can embrace it and decide it's going to be a good day after all." Masha Allah. So you can't make a cloudy day a sunny day. Wai ranar da yake ana iya a waye gari shi ga wannan rana kaman ba wannan hasken rana haka, hasken rana ba ta fito ba. To shi kaga kamar yanayi yayi kaman da a yi ruwan sama ne ko wani abu haka. Wai wannan in ya zama haka, kai baka da iko wanda za ka canza wannan yanayi ka kawo shi yayi kamar rana ta fito. A kai baka da wannan iko. Mun duka mun san bamu da wannan iko, amma abin da kai da ikonsa ita ce me? You can embrace it. Za ka yi ka rungume wannan, ka yi masa marhaba da lale, ka anshe shi da hannu biyu and decide it's going to be a good day after all. Bayan ka rungume shi, ka masa marhaba da lale, ka buɗe hannu guda biyu, ka bashi, ka karɓe shi da hannu biyu, lokacin nan you decide it's going to be a good day after all. Lokacin kai da kanka za ka nuna cewa zai je zama rana ne mai kyau, depending on tunaninka ɗayan da za ka shiyar da wato ita harkan da ka tafiyar da harka ɗin, za ka nuna yadda zai tafi, ka gane ko? Bayan ka buɗe masa hannayenka guda biyu, ka tarbe shi tarbuwa mai kyau kamar yadda ya wato dace. So ha motivational quote mu kenan na waton da safin ga. That's motivational quote mu. Daga nan kuma sai mu je mu duba waton ita na'am, So that's motivational quote mu kenan. Kowane rana, kowane yanayi da aka kasance a cikin, sai a yi ƙoƙari a karɓe shi da hannu biyu. A yi, I mean, after all, ka karɓe shi da hannu biyu, ka rungume shi, and then you make the best out of it. Na'am, kowace rana. Wato wannan ba yanayi take nuna ba, ba batun yanayi yake nuna mana ba, amma yana nuna mana hali da mutum zai kasance a cikin kowane lokaci. Za a waye gari kana cikin wani hali mara daɗi ko wani abu, ko ina ka kasance kana ka kasance ka ga kanka a cikin kowane hali da ka ga kanka a cikin, ka yi ƙoƙari ka yi embracing the reality, and then you make, ya ake ce mai, you make the good out of it. Yes, Allah ya sa mu dace. So ha ga abokin aiki na, Khadijatu Kubra Kailani. Khadija, ina kwana?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Shi na samu labari wai kin je ki kula da mutanen da suka samu asari na convoy, Presidential convoy ne da ma kin san da ki nurse ne.
Presidential convoy.
So
Yeah, I'm not a nurse.
So
I was supposed to be a nurse, and I'm not a nurse.
So you were how, ya suke yanzu? How are they feeling now?
Well, aside one person da dai da shi ya mutu.
Ah, ina faɗi a kin je kin duba su, na'am.
Wanda ya mutu
Wani Akwasi Atta.
Shi ya mutu.
One of the drivers nan kenan.
One Aka lift su, aka kai su for medical treatment, so they are responding, but then critical. Mun ka gan lori na kan lori ne yayi ne.
Chale, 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 ka ce ba ka ce lorin president kenan.
Yesterday I was like, ah, it's a low motoci masu lafiya suke tafiya kan street and like this all they are made of.
Oh yes.
Yeah, but wai a truck ya crossing.
Yes. Any truck ya crossing.
So Condolence to the family of the deceased when they
Deceased, I mean Mr. Kwesi Atta kenan. Yesterday I saw his picture and akwai wannan ma daga presidency na ga ya post picture shi, and I was like, "Oh, such a nice gentleman."
That's an issue that happened on social media. People were like, sacrificial lamb and all that. And because side about Matan Bawumia, it happened and now so blah, blah, blah.
Yeah, I think I that
So others were like, "No, this has nothing to do with sacrificial lamb or something."
And shi ma amazingly mutum guda ya rasu. I think wani, is it Hussein ko Hassan, shi tagwaye ne.
Lokaci ya kai da su mai da hankali kan roads mu inda ya kamata a mai da su dual carriage ya kamata a mai da su haka. But it's long overdue. It's long overdue. Instead of we trying to make it superstitious, come on, something. No, that is looking at their superstitions. Well, I don't know what any other people how kind of how they see things, so it could be superstition.
And ni kullum na magayawa, in ka duba da road na an yi shi da dual carriage na end daga Apedwa. In ka kama lori ya tashi Circle, in ba yanzu da ake jara from Ofankor Barrier to Nsawam, so duka dai that one dai biyu ne, dual carriage ne. So da ka taso Circle zaka kuma si abin da ya kama from Circle har Apedwa is dual carriage. Yes, daga Apedwa kuma baka samun ce shi dai maybe ka kai Nkawkaw. Nkawkaw ɗin nan ma kin san shi na an cire hanyar ne je bi baya. Ha, ka bi bayan daga nan kuma in ka fito shi ko mai zama single kuma har Ejisu. From Ejisu ka shiga cikin garin kuma shi na shi ma biyu ne, but connecting it from, so with that na kai ka ce kama abin da ya kama from Apedwa har zuwa Ejisu hanya guda ne. Kin gane? Connecting it from nan, from Apedwa zuwa Ejisu, or maybe wani gwamnati ya zo yi from Apedwa ma zuwa Nkawkaw, ka gane ko kin gane, ba zai wuya because of me, because in ka duba hanya Ofankor to, ya ake ce mai, Nsawam, ba bridges in wasa ba. Ga bridges, ga footbridge, bridge kasanga, ga interchange, ga compensations. Compensation ba maganan shi ma, can understand? Ah, but with that one na abin da ya kama Apedwa zuwa wurin duka daji ne, baka biyan wannan gababe.
Bridges ba da yawa zaka buƙata ba, foot bridge ba da yawa zaka buƙata ba, baka yin interchange, baka biyan compensation, baka, you understand? So it should even be less and then the work should even move faster, you understand? But sometimes we don't understand. Hearsays da ana ce kamar sometimes nan contracting ya zo nan, kowa na samun nasa commission, kin gane ko? So irin wannan nan kuɗin ba ka inflating shi for that much. Yes, maganganun mutane kenan.
After the Contract nan ma suna aikin
Aikin mai kyau, yes.
Shoddy works ake yin kenan.
Shoddy works, yes.
Roads mu, like we don't have quality roads actually.
To kuɗi ya zo, wanda ya bada contract na yana da 10%, wannan da kaza, assembly ma na da nasa share a ciki. So kafin kuɗin ya kai kan contractor na, kai a cikin document kan kamar ce kamar hanya na an constructing shi with 96 million, ki understand? But 96 million ina magana ke 30 million ya kai wurin contractor, ki understand? Of course, shi ma ya je in ya kamata ya yi aiki da 50 bags of cement na, shi ma ya manage 30 bags, ki understand? Don ya kamata ya sai ma wani lore guda, ki understand? Ya promise wani kaman ba wata bo ya promise wani in kuɗin ya zo. Okay, in kuɗin ya zo ya sai mata wani.
Eh, da I promise wata, domin yanzu aka wani ga maybe gay ne ya zama.
Ah, to maybe ya promise wata ya sai mata wani ƙaramin mota in kuɗin ya zo, kin gane ko? Da zara kuma parliament ya approve $96 million.
It's worrying.
Ai to Allah ya sa mu dace. So I think it's an alarm. It's a wake up call. Ki understand?
Ya fara affect su da kansu.
Yes, it's a wake up call. Ana so nawa kaga ce kamar babban mota ya samu asari, mutane 15, mutane kaza sun rasa rayukansu, mutane sun jikkata da makamanci su, but yanzu kamar da kace, it's affecting them. So it's a wake up call. Ki understand? Allah ya sa mu dace. God bless our homeland Ghana. All right, so masu kallo, Khadija ta duba masu mara lafiya nan ta dawo. So ku bar mu ci gaba da program mu, mu duba health tips da safin, insha Allah.
You probably had something like this today, your food wrapped in newspaper. This is too bad. My name is Israel Mensagota, and this is Good Living Ghana. Wrapping food items in newspaper is bad for your health, as its ink has multiple bioactive materials with no negative health effects. Printing inks may also contain harmful colors, pigments, binders, additives, and preservatives. Besides chemical contaminants, presence of pathogenic microorganisms in used newspapers also poses potential risk to human health. So this is the composition of newspaper ink and its role. Pigment, for coloring the ink and to make it impervious. Resin, for binding the ink into the film to bind it into the printed skin. Solvent, for making ink flow so that it can be shifted to the printing site. And then there's additive. This changes the physical assets of the ink so that it can suit diverse conditions. So you see, there's a lot of danger in there. The ink used in newspaper contains hazardous bioactive colored pigments and components and chemicals like aromatic hydrocarbons and naphthylamine, which are known to cause lung, gastrointestinal and bladder cancer. So the next time you buy bar loaves, roasted corn, roasted yam and all that, make sure it's not wrapped in newspaper. It's time for you to save a life. Share this video. Let's spread the news.
Okay, so kaji ai wai ka sai buffaloes, wato bofrot. Alright, so musamman ma ka san wani abinci na nan, ka duba kamar shi bofrot din ma, kaga akwai mai mai din, sai ka sa kan newspaper, kaga easily ya ja. Aha, don kin san ink na wani sa'ilin in ka ji ma ruwa ya zuba ka wani yeah, shi na fita ko wani Abu, yes, yana fade na abin nan, yana irin da masu sayar da balangu, gane abuci, Amma yanzu kamar su da kan sun bari la an yi musu magana te sun fi use plain
Eh, kan kuma ya fara na yana fade. Yanzu actually more of the plain paper. But there are still people da suke use this graphics.
Graphics
yeah, ko da suke use graphic har wa yau, but just that they just caution ne ka zaka samu, you have every right to tell the person that mame mempe in me shi za ta kawo ma for okay me ko nobody will blame you for not buying. Ko an ce baka respect ma, like that's your prerogative. Like you don't really care that much because je inda za samu ma za ka samu lafiyanka. So I think it's very important. And then aside that, but kasan aside abinci da ake sa cikin graphic, people use the graphic for other stuff. So I don't know the health implications this is, so but then stop it.
maybe we'll bring it Wata rana.
I guess we stop that. Yeah, so I hope we mun samu wani mun koyi wani abu yau, especially ma hot food ka gani shi mai na kusa, and then we consume it. One, we are dealing with plastic, ba mu karba kuma ink kuma za mu yi ta ci ga sudin ga dai. So let's be careful of what we buy out there.
Allah ya kiyaye mu.
Amin o.
Ya ba mu ikon kiyaye kanmu kuma. Amin. So mu duba weather report. Okay, so that's weather reports na yau kenan. So chief meteorologist, sai ki faffasa mana, ki warware mana. Yes, ko da ke akwai sako ko kuwa sanarwa na yaya.
So regarding updates, yau dai we going more experience more of rana in all the regions there, but then the update ne da ke nan ne kamar wai ya kamata wanda suke aiki on sea like marines da sauransu ne, they should be careful domin yau ga an samu waves with which will come with high current. That means when you're on the sea, yeah, waves like it will be above the regular ones in a way. Yeah, it will go, yeah, which a normal threshold 2.2 to 2.6 meters. It's way, way, way above sea level. And so wanda suke aiki on the wanda suke zuwa kan sea, the marine people, they should be very careful. Yeah, dangerous. Yeah, it's starting from today zuwa gobe. So they should be very careful da in za su operate wurin za su operate vessels su offshore or maybe rough areas. So that being said, then we have to be careful out there. This will be around the coastal areas in which will happen from today to Wednesday. Report by GMet da suka kawo muna da safin that we should be cautious out there, especially when suke aiki on the sea.
Yeah, especially wayanda suke aiki on the sea. Yeah. Sai kuma ina gani after nan kuma sai mu duba wato question of the day. Yes, so let's see what we have today. Menene question mu yau? Yes, so tambayan shine, what's the appropriate greeting between 3 p.m. to 5 p.m.? Good afternoon or good evening?
Boy.
3 p.m. to 5 p.m. Na san dai from 5 p.m. zuwa is good evening ko?
Mm-hmm.
12 p.m. shi ma zuwa is good afternoon.
Yeah.
So 3 p.m. to 5 p.m. Which one? Well, I think it's good afternoon. Ko me kace?
It depends.
It depends. Ko.
Depends on the one person you are greeting.
Because
3 obviously is from noon. Noon muna start from 12, To 3.
12.
So 4 to 5 is if you are till you are getting right into the evening. Yes, so if between that time, then I will just greet you good afternoon.
Good afternoon.
If it's around 5 to 6 there, then I will tell you good evening. Or if I'm not sure, I'll just say good day.
Good day. An gama. Good day. Well, I think from 5 p.m. zuwa day is evening, ko?
Yeah.
Yes, and then from 3 p.m. zuwa 5 p.m. duka dai should be afternoon, because in ka duba from da safe yanzu haka da muke cikin duwa har zuwa wato 12 duka good morning ne.
But I think mutane na use the common ones in that can use is the good afternoon. So why don't you go with the good afternoon, Mafuta?
That's all.
Yeah, so If I say if it's 5 p.m.
Good afternoon.
I greet you good afternoon, don't try to correct me to say that good evening. You know, people have that. Ka taba ka ga da wani mai shi ce ma ka maybe 4 shi ce ma good afternoon. So if I'm responding, I will say good evening.
Good evening.
For you to know that the time it's good afternoon. So to be on the safer side,
From 5 day fine. From 5.
Yeah, from 5 going Evening.
Is evening.
Yeah.
Yeah, 5 is evening.
So it depends.
5 Yamma ne. 5 yamma.
To be on the safer side, shi ka ce good day.
Ka futa.
To mu dai ra'ayin mu kenan.
Ina wunin.
Aha. So we don't know what you also think. So you can share your thoughts on 0553683010, 0553683010. Let's get interactive.
Let's get interactive. Akan kuma social media mu, Facebook Baina TV da kuma YouTube a Baina TV. Za ka ka bar mana amsoshinku a cikin comment section din, za mu karanta duk insha Allah ta'ala. So menene naka ra'ayi? Abin da ya kama ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5, wani irin gaisuwa ake yi? Good afternoon ko kuwa good evening? Menene naka ra'ayi kuma me yasa? Yawwa, alright. So at this point da mu je waton hutu na ɗan takaitaccen lokaci ko kuwa hutu na rabin lokaci. Za mu zagaya, mu dawo, sai mu zo mu ci gaba. A yayin da muke jiran waton amsoshin ku, za ku iya ku dinga turo mana da waton amsoshin ku ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu za mu karanta duka. Ku ta turo mana waton amsoshin ku. Za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, mu dawo. Kada ku manta waɗanda suke taimaka mana, wato MN Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital. Allahu shafin, Ubangijin Allah shine mai bada lafiya ko kuwa mai waraka. And then also Jamila Homes. Ina in ji ajamu ne wai an ɗaura maka sarauta kuma kujeran faɗin ka bai da kyau. Sarki ya kamata ka je Jamila Homes.
Especially Ka san sarakan zango. It's high time ma su duba palace su gyara palace.
Of course.
They also
She ka zama queen. Bai kare ba, king.
Because ma they also They also deserve ya ke kiran shi beautiful palace.
Zama king. Igwe.
Wani ya shigo wurin kama mai shi da you see that respect. Ka gani sometimes mutane su ga gani Otumfuo ba kamar wani respect, like just the environment, like ka ga shi kamar shi yayi sober, yayi sani.
Otuwan
So we should equally ka samu wani guda, wani biyu in yo ya ke kira
ka kai sanyi ka duba. Ka ba mutane tsoro da shi.
Ka samu visitors aka shi ka fito kamar kada president muke tafiya da nashi koyi ne. Ka fito a setting ga fa shi a samu.
Wanda ya NDC yana sa V8 a kunna mai AC nan.
Yes.
NDC. Okay, so ya kamata a ce ka zama king ko she queen na jefe. Ku samu ku je Jamila Homes.
Suka zo ma suka zo ka ga sun zo da ladabi.
Allah da ladabi.
Amma suka zo ga ku duka kuna ƙasa. Ka ga ko who is who.
Ka zama king, igwe, sarki, Allah ya kiyaye ka sarauta. Ku je Jamila Homes kun samu irin wannan kujerun, she mulkin ya mulku. Yawwa.
Da an kuran kuran kuma kai ma ka samu wani kujera mai kyau kasa da ake wane.
Jamila Homes.
Jamila Homes. So da mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, mu zo. Idan muka dawo, she mu zo mu ci gaba da sauran shirye-shirye insha Allah. Ku dakace mu. Salamu alaikum. Dukkan godiya da yabo sun tabbata.